Sashen Hausa na Muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci. Muhammad Hafiz Baballe ne tare da Sarfilu Hashim Gumel da sauran abokan aiki muka sake dawowa a shirinmu na hantsi da yau ranar Talata 14 ga watan Nuwamba na shekarar 2023. Bayan labaran duniya kashi na farko, za ku ji cewa hukumomin Nijar sun yaba hukumar kwastam ko Juwan ta ƙasar bisa namijin ƙoƙari da take yi. Kama kowace ranar Talata, za a ji shirin 'yan ƙasa da hukuma na Mahmud Ibrahim Kwari, da shirin na wannan makon zai haska fitila ne akan yadda matakin Najeriya na katse lantarki ga jamhuriyar Nijar ke mummunan tasiri ga rayuwar tattalin arziki da sana'o'in al'ummar ta Nijar. Sai kuma sharhin jaridun Nijar, amma kafin nan ga Sarfilu Hashim Gumel da halin da duniya ke ciki.
Jama'a, assalamu alaikum, da fatan ana shan hantsi lafiya, ga labaran duniya. Jiya Litinin sojojin Isra'ila sun fitar da wani faifan bidiyo da hotuna da suka ce yana nuna wasu makaman da ƙungiyar Hamas ta ajiye a ƙarƙashin asibitin ƙananan yara a Gaza, ta kuma ce ga dukkan alamu an ajiye mutanen da aka garkuwa da su a wurin. Mai magana da yawun rundunar, Rear Admiral Daniel Hagari, ya ce sojojin sun gano cibiyar bayar da umarni ɗauke da tarin makamai da suka haɗa da gwamnati da rigunan ƙuna baƙin wake da sauran bamabamai da mayaƙan Hamas suka ajiye a ƙarƙashin asibitin Rantisi. Asibitin kula da ƙananan yara da ke da ƙwararrun likitoci masu kula da cutar daji. Faifan bidiyon ya nuna wasu abubuwan da ke zama na yau da kullum, ciki har da wani ƙaramin ɗakin dafa abinci da kuma wani rami da ke kusa da shi, wanda aka ce ya kai gidan wani babban kwamandan sojojin Hamas. A ɗaya ɓangaren kuma, Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa al'amuran jin kai a zirin Gaza na ƙara taɓarɓarewa, domin ko motocin dakon kayan agaji za su daina tafiya nan da zuwa Talata idan ba a samu ƙarin man fetur ba. Rijiyoyin ruwa sun daina aiki, ga kuma katsewar hanyoyin sadarwa. Shugaban ofishin jin kai na Majalisar Ɗinkin Duniya a gabashin Ƙudus, Andrea Di Domenico, ya faɗa manema labarai ta hanyar wani taron bidiyo, tsagaita wuta don jin kai da samar da man fetur da kayayyakin da ake buƙata, duk waɗannan ya kamata su faru a yanzu. Suna fuskantar ƙurewar lokaci kafin su fuskanci wani babban bala'i. Ya ce manyan motoci 76 ɗauke da abinci da magunguna da kayayyakin kiwon lafiya da ruwan sha da barguna da sauran kayayyakin gaggawa sun tsallaka daga Masar zuwa Gaza a ranar Lahadi. Amma ya zuwa yau Talata za su iya tsayawa idan ba a samar da man fetur ɗin da ake buƙata cikin gaggawa ba. Jiya Litinin an sassauta tutoci a ma'aikatan Majalisar Ɗinkin Duniya a faɗin duniya, ciki har da hedikwatar hukumar ta New York, yayin da ma'aikata suka tsaya cikin shiru don jimamin abokan aikin sama da 100 da aka kashe a Gaza a yaƙin Isra'ila da Hamas. An sassauta tutar Majalisar Ɗinkin Duniya mai launin shuɗi da fari da ƙarfe 9:30 na safe agogon ƙasar a ofishoshin Bangkok da Tokyo da Beijing, tare da sauran wuraren Majalisar Ɗinkin Duniya. Sakatare Janar Antonio Guterres ya jagoranci jami'an Majalisar Ɗinkin Duniya wajen yin shiru na minti ɗaya a hedikwatar Majalisar Ɗinkin Duniya a lokacin da agogon ya kai ƙarfe 9:30 na safe a birnin New York. Tun da aka fara wannan rikici, sama da ma'aikatan Majalisar Ɗinkin Duniya da ke taimaka Falasɗina 100 ne suka rasa rayukansu, kamar yadda ya wallafa a shafin X, wanda a baya aka fi sani da Twitter, tare da hoton manyan jami'an Majalisar Ɗinkin Duniya da ke tsaye cikin shiru.
Kafin mu kawo muku sauran labaran da muke ɗauke da su, za mu fara kawo muku rahotonmu na farko. Hukumomin kwastam ko Juwan na kan iyakan Nijar da Najeriya sun yi nasarar kame wasu muggan makamai da kuma miyagun ƙwayoyi, ciki ko har da alburusai da ake amfani da su domin tarwatsa taro ko tankokin yaƙi, abin da ya sa hukumomin ƙasar aika tawagar gwamnan jihar Tawa da ya je ya kai musu jinjina ta musamman. Daga Birnin Konni ga rahoton da wakilin Haruna Mamman Bako ya aiko mana.
Iyakar Nijar Najeriya gefen Birnin Konni na ci gaba da ɗaukar hankula ta la'akari da irin ababen da ke nasaba da matsalolin tsaro da ke faruwa a baya-bayan nan a wannan yankin. Kuma a cikin wannan halin ne jami'an kwastam ko duwan na wannan iyakar suka sarƙa miyagun kayan yaƙi da miyagun ƙwayoyi, ciki ko har da albarusai da ke iya tarwatsa taro ko tankokin yaƙi, kamar yadda shugaban.
Askarawan kwastam Kodwan na jihar Tawa ya bayyana a wani biki da gwamnan jihar Tawa ya shugabanta da sunan shugaban ƙasa General de Brigade Abdurrahman Tchiani.
Mutane wanda ba su san ƙasa, ba su san kansu ma za a ci, ba su biyo hanya wanda ya kamata su zo, sai dai su bi daji suna ɗaukowa muggan ƙwayoyi da kaya wanda ba so. Kamar yadda kuka gani yanzu, kun gani wannan dispositif complet ne. Sabili da haka muna bisa ga abokan aiki mu da rana muna ce musu su buɗe ido sosai saboda a san abin da ke shigowa cikin ƙasa da abin da ke fita. To sabili da haka abokan aiki na gidan duwan na Konni sun yi aiki wanda ya kamata a yaba musu. To shi an muharin gouverneur de la région de Tawa, Colonel Major Mor Tawaye, ya ɗauki niyya ya zo ya gaishe su, ya gode musu, kuma ya ƙara musu kuzari bisa ga aikan da suke yi. Ina son in kwatanta ma mutane aiki wannan da suke yi ba su ɗike yin shi ba. Aiki ne wanda ake yi tare da haɗin kan sauran sojoji FDS kenan da suke tare da mu suna aiki.
Shi ma gwamnan jihar Tawa, Manjo Kanal Umaru Tawaye, a cikin harshen Turancin Faransa ya yaba wa jami'an na kwastam da dukkan jami'an tsaro da ke sintiri akan wannan iyaka, inda ya ce: Ina yaba muku game da wannan jan ƙoƙari da kuka yi, kuma shugaban ƙasa General de Brigade Abdurrahman Tchiani ya isar da saƙon gaisuwa zuwa gare ku tare da Firaminista Lamin Muhammad Zen, don kun san fa suna kallo sosai duk abin da ke kai komo a cikin wannan ƙasar da ya shafi sha'anin tsaro da ma samarwa gwamnatin wannan ƙasar kuɗaɗen shiga. Albarkacin zuwan gwamnan jihar Tattawa a gidan kwastam na iyakar a Birnin Konni, ya yabawa jami'an kwastam ɗin da sauran jami'an tsaro a ƙarƙashin jagorancin Inspector Principal de Douane Alhaji Muhammadu Bashir da suka yi nasarar cafke waɗannan kayan yaƙi da ake iya amfani da su domin cutar da al'umma a wannan iyakar. Kusan cewa jami'an tsaro na ci gaba da wurgaga mata idanu domin toshe dukkan wata kafa da barinta ke iya zama illa ga sha'anin tsaro a wannan ƙasar. Haruna Mamman Bako na Birnin Konni, sashen Hausa na Muryar Amurka daga Birnin Konni a jamhuriyar Nijar.
A gaida Haruna Mamman Bako, har yanzu kuna tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka daga nan birnin Washington DC. Yanzu ga Sarfilu Hashim Gumel ɗauke da kashi na biyu na labaran duniya.
Kafin isowar shugaban ƙasar China Xi Jinping birnin San Francisco a ranar Laraba don halartar taron kolin ƙungiyar APEC, masu zanga-zanga da masu rajin kare dimokuraɗiyya sun bayyana damuwarsu game da China da Xi da ba kasafai ake bayyana su a ƙasar ko a yankin ba. Ana sa ran taron zai haɗa da shugaban Amurka Joe Biden da Xi a gana wasu ta farko ido da ido, tun bayan da suka yi magana a gefen taron G20 da aka yi a Bali na ƙasar Indonesia a watan Nuwamba shekarar 2022. Xi ya kai ziyara Amurka ta ƙarshe a watan Afrilun 2017, lokacin da shugaban ƙasar na wancan lokacin Donald Trump ya karɓe shi, yana mai cewa su biyun suna da alaƙa mai kyau. A lokacin da Trump da Xi suka haɗa a taron G20 da aka yi a Osaka na ƙasar Japan a watan Yunin 2019, yaƙin kasuwanci da taɓarɓarewar kare haƙƙin ɗan Adam ya sa dangantakar da ke tsakanin ƙasashen biyu mafi girman tattalin arziki a duniya ta yi tsami. Tsohon Firaministan Birtaniya David Cameron ya sake komawa bi gwamnati ba zato ba tsammani a matsayinsa na sakataren harkokin wajen Birtaniya, bayan wani sauyi da aka yi a majalisar ministocin ƙasar da wata zanga-zangar da aka yi a ƙarshen mako da ta hargitsa siyasa a birnin London. Ya ga James Cleverly, wanda yanzu ya zama sabon sakataren cikin gida na Birtaniya, bayan da Firaminista Rishi Sunak ya kori Suella Braverman a ran Litinin. Cameron ya yi murabus a matsayin firaminista a watan Yunin 2016 bayan da Birtaniya ta kaɗa ƙuri'ar ficewa daga Tarayyar Turai a zaɓen raba gardama da ake kira Brexit. Ya yi yaƙin neman ci gaba da zama cikin ƙungiyar EU, amma masu jefa ƙuri'a sun zaɓi ficewa da tazarar kashi 52 cikin 100 zuwa 48 cikin 100. Daga ƙarshe, 'yan tawaye daga yankin Oromiya na ƙasar Habasha sun faɗa jiya Litinin suna Tanzania domin tattaunawa zagaye na biyu da gwamnatin ƙasar Habasha domin ƙoƙarin kawo ƙarshen faɗan da aka shafa shekaru da dama ana gwabzawa.
Tattaunawa ta zo ne sama da watanni 6 bayan tattaunawar farko da aka yi tsakanin ƙungiyar 'yan tawayen Oromo Ola da gwamnatin Habasha da ta ƙare ba tare da cimma wata matsaya ba. Rikicin da ya barke a shekarun baya-bayan nan ya yi sanadiyar mutuwar ɗaruruwan mutane da raba dubbai da muhallansu a yankin mafi yawan al'umma a ƙasar Habasha. Wani jami'in da ke kusa da masu shiga tsakani wanda ya nemi a sake sunansa ya ce an fara tattaunawar ne a makon jiya a birnin Dar es Salaam na ƙasar Tanzania, kuma ƙungiyar IGAD ta yankin Afirka ce ke jagorantar tattaunawar. Gwamnatin Habasha bata amsa buƙatar jin ta bakinta nan take ba.
A gaida Sarfilu Hashim Gumel da ya karanto labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla, kafin mu kai ga shirinmu na gaba, mu shakata da wannan faifai.
Auta Waziri kuke ji malam, ku zo ku ji ga autar mata, kar ku taɓa mini yar gata, ku bar ni kawai na yi masara, babu irin ku cikin mata.
Ku zo ku ji ga auta na maza, kar ku taɓa mini ɗan gata, ku bar ni kawai na yi masa rawa, babu irin sa cikin su maza.
Autar mata, autar mata, ku zo ku ji ga autar mata. Zaki na zuma baya illa, na ji tun farko bara na zube muku labarin da na ɗan ɗauko, da na tsunduma kogin soyayya, na yi ninkaya, na haɗu da ya mai alkunya a daren farko. Mun shaƙu da ita soyayya, ba da baya, abinda take so ta nuna, kuma na ɗauko, ku bar ni kawai ni na nisa, santa jiki na ya rassa, babbar maganar ma ne bacci a mafarki na na gaban aure.
Zo ku ji ga auta na maza, kar ku taɓa mini ɗan gata, ku bar ni kawai na yi masa rawa, babu irin sa cikin su maza.
Autar mata, autar mata, autar mata, ku zo ku ji ga autar mata.
Abin da nake so ka bani, ka min ƙarya, gare ni ka zama cikin buri.
Autar mata.
Ka riƙe matakan soyayya, kai ba ka zarya, su dole saka tarihi.
Autar mata.
A rai ka daka mini soyayya, kai dai ne da guri, gare ka nake da tambihi.
Autar mata.
Gare ni ka zamto alkhairi, da bai manta uwa, a bar ni da kai mai soyayya, kar mu yi rabuwa.
Zo ku ji ga autar mata, kar ku taɓa mini yar gata, ku bar ni kawai na yi mata.
Madalla, har yanzu kuna tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka daga nan birnin Washington DC. Muna kuma yaɗa shirye-shiryen ne akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron tashar mu ta VOA Africa akan mita 102.5. Kuna kuma iya sauraron mu a duk lokacin da kuke buƙata a voahausa.com. Yanzu kuma sai shirinmu na gaba.
Ɗan ƙasa da hukuma.
Dukkan fitina daga jahilci take tushe ƙauna ta lalace, shi ke jawo a yi zalunci da matsawa gun karɓan hanci, duka ba wannan a cikin yanci.
Masu saurare, Assalamu alaikum, barka da saduwa da ku ta cikin shirin 'yan ƙasa da hukuma da ni Mahmud Ibrahim Kwari zan gabatar.
Muna neman ECOWAS da waɗanda sojoji a gyara muna akai waɗanda ƙarshen matsaloli. Gaskiya teloli da duk wani mai aiki da wuta muna neman a diba muna harakokin na wala zazzauna na muke.
Yanzu ga watan azumi ya gabato, ga ƙasashe namu irin wanga zahi da ake yi. Gaskiya muna kira ga ainihin ƙungiya ta CEDEAO da su dibi Allah, su dibi al'umman Nijar, saboda ba al'umman Nijar ne suka yi juyin mulki ba.
Yau shirin zai haska fitila ne akan yadda matakin Najeriya na katse samar da lantarki ga jamhuriyar Nijar ke mummunan tasiri ga rayuwar al'ummar ta Nijar. A dakace mu.
Wallahi idan ba san yuna haɗa kai da wuya ka ga ya zauna, kullum ka gano sabon fitina, jayayya ko neman magana, sai an so juna an daina.
Madalla. Masu rai, al'ummar jamhuriyar Nijar na ci gaba da korafi tare da kokawa akan mummunan tasirin Da matakan ƙungiyar ECOWAS ko CEDEAO ke yi a kan rayuwarsu ta yau da kullum, musamman harkokin tattalin arziki da sana'o'i. Tun a ranar 26 ga watan Yulin da ya gabata ne jami'an sojan ƙasar ƙarƙashin jagorancin Janar Abdulrahman Tchiani suka kifar da gwamnatin shugaba Mohamed Bazoum, kuma suke ci gaba da tsare da shi. Matakin sojojin na kifar da gwamnatin demokradiyya ya sanya jamhuriyar ta Nijar na fuskantar takunkumin tattalin arziki daga ƙungiyar kula da lamuran tattalin arziki ta nahiyar Afirka ta Yamma, wato ECOWAS. Al'amarin da ya sanya Najeriya da ke makwabtaka da Nijar ɗin rufe kan iyakokinta da kuma katse wutar lantarki da take samarwa ita jamhuriyar Nijar ɗin. Yanzu haka dai al'ummar ta Nijar na kokawa akan koma bayan da wannan takaddama ke haifar musu, musamman ta fuskar tattalin arziki, kasuwanci da kuma sana'o'i. Abokin aiki Haruna Mamman Bako na Birnin Konni ya haɗa mana rahoto akan yanayin da 'yan Nijar ɗin ke ciki.
Duk da shiga wannan matsalar, hukumomin ƙasar sun ayyana amfani da tashoshin watsa wutar lantarki da injuna masu amfani da gas ko man diesel da tashoshin watsa wutar lantarki da ƙasar ta ƙarfafa a wurare da dama da ke aiki da hasken rana. Wani daga cikin 'yan ƙasar ya soki lamirin ECOWAS, cewa da ƙungiyar bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen yammacin nahiyar Afirka, da ma makwabtan ƙasar ta Nijar da jefa ta cikin wannan hali.
Sunana Muhammadu Sani Adamu. Ko kai ɗan kasuwa ne, ko kai ma'aikaci ne, ko kai aiki me kake yi, wannan harkar wuta ta shafi kowa. Kuma gaskiya abin mu ya zo da mamaki sosai, ganin cewa kamar yadda muka sani tun Niger kamar wuta ce wadda aka yi yarjejeniya da ƙasar Najeriya kan cewa kada Niger ta haka ainihin damkinta, saboda kada ruwan su ke wuce a Najeriya, ko kuma ya zama to ruwan da su wuce a cikin Najeriya ba su yi karhin da Najeriya ta samu wuta ba. Aka hana ma Niger yin wannan da nufin idan an kare za a ba Niger wuta, Najeriya ita ma ta aiki da wuta. Amma kuma kaga yanzu kas an zo rana kai tsaye an yanke wutar. Ka duba a likita akwai aikace aikace wanda ake yi da wuta, wanda in an samu an ɗauke wutar zaka iske marashi lahiya ya shiga cikin wani hali. Mu duka ga munan misali 'yan kasuwa ne, yanzu ga watan azumi ya gabato, ga ƙasashe namu irin wanga zafi da ake yi. Gaskiya muna kira ga ainihin ƙungiya ta CEDEAO da su dibi Allah, su dibi kwaktaka, su dibi al'umman Niger, saboda ba al'umman Niger ne suka yi juyin mulki ba. Kenan wannan abu al'umma ne, wannan yanke wutar al'umma ne ya shafa, wannan takunkumi talakawa ne annan suna wahala.
'Yan kasuwa da sauran masu sana'o'i sun ci gaba da kokawa game da halin da suka samu kawunan su a ciki watanni 4 a halin yanzu, kamar yadda wani mai sana'ar kayan sanyi ya yi mini karin bayani.
Sunana Muhammadu Mustapha, Birnin Konni. To lalle kayan sanyin nan yanzu muna yin shi babu wuta. To abubuwan dai lalle suna dan ma dan doda ma ba da muke so ba, amma muna fatan nan gaba insha Allahu yalla zan komiya daidai ta da addu'o'in mutane, tunda abubuwa zakuwa su kuma wuciya suka yi. To muna fatan nan gaba wanda muka ce ya Allah ya sa mu ji daɗi, ya ba mu lafiya, zaman lafiya cikin wannan ƙasa da sauran abubuwa dai na ta'ammuli.
Shi ko wani telar na sadu da shi ya bayyana min cewa rashin wutar nan ya jefa su a cikin halin lahaula'i.
Ni na Nura Tayar, muna aiki da wuta, amma wutan nan gaskiya nan da kusan wata 4 gaskiya wuta waɗanga matsaloli da ta samu, gaskiya muna cikin haula'i, wallahi zaune na muke. Yanzu daga cikin yini da ana ba mu ita ta awa 6, to yanzu akasari wallahi ko awa 1 zuwa 2 na suka su sako mana su ɗauke mana. Lemuwan ga muna neman ECOWAS da waɗanga sojoji a gyara muna akai waɗanga ƙarshen matsaloli. Gaskiya teloli da duk wani mai aiki da wuta yanzu dai zaman da aka yi gaskiya akwai matsaloli na wuta. Muna neman adiba muna harakokin na wallahi zazzauna na muke. Kwanzar ma ta wuce, amma yanzu haka wuta babu wuta, don rabon mu da wuta tun jiya ƙarfe 2 har yanzu babu wuta, zazzauna na muke. Wallahi ga muna yanzu haka ma duk mai yanka muna jiran wutar na ta kuran mu ci gaba da ayyuka. Wani yana da ƙarfin sayan group, wani bai da ƙarfin sayan group. Mu dai gaskiya duk muna cikin masu rauni nan ne, kuma wallahi su ne yawa daga ciki.
Wannan matsala ta wutar lantarki da ta sa 'yan ƙasar yin kira da ma neman ƙasar ta yi fatali da dukkan wata yarjejeniya da tarayyar Najeriya a wannan fanni na watsa wutar lantarki a ƙasar domin ta kokarta kan.
Kammala dam ɗinta na Kandaji don ta samu wutar lantarki ta kanta da kanta.
So nan gaba a cikin shirin zamu ji fashin baki daga masana harkokin diplomasiya game da hanyar warware wannan matsala.
A ƙasa duka mai mulkin kanta, an so a tara da mutanenta, kosassu babu tsiraraita da rashin aiki daga labaita, koyawan banza ko
Masu rare, Farfesa Kamilu Sani Fagge na Jami'ar Bayero Kano a Najeriya na cikin masana harkokin siyasar duniya da lamuran diflomasiya, ya yi fashin baki akan yadda yake ganin za a warware wannan takaddama tsakanin mahukuntan Jamhuriyar Nijar da shugabannin ƙungiyar ECOWAS, wato CEDEAO. Amma ya fara ne da yin tsokaci akan abin da ya kira raunin shugabannin Afirka.
Wannan kikikaka da ake fama da shi yanzu a tsakanin ƙungiyar haɗin kan tattalin arzikin yammacin Afirka da Najeriya ɓangare ɗaya da kuma ƙasar Nijar a ɗaya ɓangaren, abu ne wanda ya nuna raunin irin siyasar ƙasa da ƙasa da kuma hangen nisan shugabannin wannan nahiya tamu. Na farko dai, ita ƙungiyar ta yi babban kuskure da ta yi zaton ta kuma gaggawar ɗaukan wa'annan mataki na cewa za ta yi ɗauki matakin soja a kan Nijar, maimakon ta bi abun ta hanyar diplomasiya da siyasa yadda za a warware, sai ita ƙungiyar ta kai kanta lungu. Sannan na biyu kuma tafi mai kora shafawa, domin wa'anda suke kanwa uwar gami a ƙin wannan juyin mulki na Nijar ita ce Faransa da kuma Amerika. Su kuma ECOWAS an tunzuro su ko an zugo su suka ɗau wannan mataki, musamman ita Najeriya wacce ta ɗauki matakin har rufe iyaka da kuma datsa wutar lantarki ga Nijar. To wannan abubuwa da aka ɗauka, a gaskiya wannan cankaci kare da ake ciki a yanzu kawai ɗan kaɗan ne na irin matsalolin da za a samu muddin ba zama aka yi a nemi warware wannan badakala ta fuskar diplomasiya da siyasa ba. Kuma sai mu nan 'yan Afirka da ECOWAS ɗin mun yi ƙoƙari a matsayin kanmu mun ɗauki matakin. A duk da 'yan Nijar suna jin jiki, mu ma 'yan kasuwan mu ai suna jin jiki, musamman masu yin harkar cinikayya da wannan makauta namu. Da haka abu ne wanda zai yake shafar mu kamar yadda yake shafar su. Sannan kuma mataki da muka ɗauka na yanke wutar lantarki abu ne wanda a nan gaba mu Najeriya zai fi shafa. Sai mun ɗau mataki ita na farko ƙungiyar ECOWAS ta dawo daga wannan rakiya, ta zo ta buɗe hanyar diplomasiya da siyasa a zauna.
Farfesa Kamilu Sani Fagge kenan na Jami'ar Bayero Kano a Najeriya, kuma shine cikamakin shirin 'yan ƙasa da hukuma na yau, sai makon gobe idan Allah ya kai mu. Yanzu a madadin ɗaukacin abokan aiki, musamman Haruna Mamman Bako na Birnin Konni, Mahmud Ibrahim Kwari daga sashen Hausa na Muryar Amurka ke cewa a huta lafiya. Wassalamu alaikum.
Duka da an so shi ya inganta, ƙasa ta tarar da waɗansunta za su yi sha'awa su ziyarce ta da kafar su su zo su yi.
A gaida Mahmud Ibrahim Kwari, yanzu kuma lokaci ne da Sulamu Mana Barma zai kawo mana sharhin jaridun Nijar.
Za mu fara sharhin jaridun na wannan mako da jaridar Le Sahel, wacce ta ruwaito cewa shugaban majalisar CNSP ya buƙaci gudunmuwar sarakuna da shugabannin addinai a yankurin neman mafitar kace na can da ke tsakanin Nijar da yawo. Jaridar ta ce da yake bayani a madadin takwarorinsa a ƙarshen ganawarsu da Janar Tchiani, mai martaba sarkin Murya Alhaji Mutar Musa ya ce sun ɗauki alkawalin ganar da al'umma mahimmancin ba da gudunmuwa wa asusun tallafin da aka kafa. Haka shi ma jagoran mabiya addinin Kirista Monseigneur Laurent Lompo a ƙarshen wannan ganawa ya ce Janar Tchiani ya buƙaci shugabannin addinai su ci gaba da addu'o'i domin ƙarfafa zaman lafiya a ƙasa. Jaridar Air Info na cewa Jami'an tsaro a mahaƙar zinaren ƙauyen Kwandago da ke jihar Maradi na sakaci da aiki a mahaƙar da gwamnatin Nijar ta rufe tun a watan Nuwamban 2021 sakamakon yadda rami ke rubtawa yana hallaka mutane. Jaridar ta ce an gano cewa masu haƙar zinare kan bin dare suna gudanar da ayyukansu a kan idon jami'an da aka girke a wurin domin tabbatar da doka da oda, abin da ke nufin akwai wata harƙallar da ke wakana. Dalili kenan gwamnan jiha Controller General Isuhu Mamman ya yi tattaki zuwa mahaƙar, inda ya yi kashedin ƙarshe ga jami'an tsaro, yana mai cewa yana da masaniya akan dukkan abubuwan da ke faruwa. Misali, ko a makon da ya gabata an tsallaka da tarin zinare daga mahaƙar ta Kwandago zuwa Najeriya. Jaridar L'Enquêteur ta ce an shiga ta baba dangane da sahihancin sabuwar hukumar yaƙi da cin hanci Kwaldef, wacce gwamnatin riƙon ƙwarya ta kafa da nufin farautar mahandama. Fayyace sunayen mambobin hukumar ke da wuya. Muhawara ta kabre a tsakanin jama'a a bisa la'akari da rashin ƙwarewar da dama daga cikin waɗannan jami'ai, yayin da wasu kuma ake ganin ba za su yi adalci ba, kamar yadda wasu ke da balshe a dokance. Jaridar ta ce galibin 'yan Nijar na fatan ganin hukumomin CNSP sun gaggauta aiwatar da tankaɗe da rauraya domin cashe aya da tsakuwa kafin ƙaddamar da ayyukan hukumar mai alhakin tsaftace sha'anin kuɗaɗe. Mu karkare da jaridar Le Canard Déchaîné, wacce ta ruwaito cewa ana can ana ci gaba da gwabza yaƙi tsakanin sojojin Mali da haɗin gwiwar ƙungiyoyin 'yan tawayen CSP PSD da ke arewacin ƙasar. Jaridar ta ce a yadda sojojin gwamnatin Mali ke ƙoƙarin ƙwace garin Kidal da ya shafa shekaru da dama a hannun 'yan tawaye, masu iko da garin sun ce a tabau mafari kenan aka shiga ɓarin wuta. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
A gaida Sule, da wannan kuma muka zo ga shirinmu na ƙarshe, wato labarai amma a taƙaice.
Jiya Litinin sojojin Isra'ila sun fitar da wani faifan bidiyo da hotuna da suka ce yana nuna wasu makaman da ƙungiyar Hamas ta ajiye a ƙarƙashin asibitin ƙananan yara a Gaza, ta kuma ce ga dukkan alamu an ajiye mutanen da aka garkuwa da su a wurin. Mai magana da yawun rundunar, Rear Admiral Daniel Hagari, ya ce sojojin sun gano cibiyar bayar da umarni ɗauke da tarin makamai da suka haɗa da gwamnati da rigunan ƙuna baƙin wake da sauran bamabamai da mayaƙan Hamas suka ajiye a ƙarƙashin asibitin Rantisi. Asibitin kula da ƙananan yara da ke da ƙwararrun likitoci masu kula da cutar daji. A ɗaya ɓangaren kuma, Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa al'amarin jin kai a zirin Gaza na ƙara taɓarɓarewa, domin ko motocin dakon kayan agaji za su daina tafiya nan da zuwa Talata idan ba a samu ƙarin man fetur ba. Rijiyoyin ruwa sun daina aiki, ga kuma katsewar hanyoyin sadarwa. Shugaban ofishin jin kai na Majalisar Ɗinkin Duniya a gabashin Ƙudus, Andrea Di Domenico, ya faɗa manema labarai ta hanyar wani taron bidiyo, tsagaita wuta don jin kai da samar da man fetur da kayayyakin da ake buƙata, duk waɗannan ya kamata su faru a yanzu. Suna fuskantar ƙurewar lokaci kafin su fuskanci wani babban bala'i. Jiya Litinin an sassauta tutoci a ma'aikatan Majalisar Ɗinkin Duniya a faɗin duniya, ciki har da hedikwatar hukumar ta New York, yayin da ma'aikata suka tsaya cikin shiru don jimamin abokan aikin sama da 100 da aka kashe a Gaza a yaƙin Isra'ila da Hamas. An sassauta tutar Majalisar Ɗinkin Duniya mai launin shuɗi da fari da ƙarfe 9:30 na safe agogon ƙasar a ofishoshin Bangkok da Tokyo da Beijing, tare da sauran wuraren Majalisar Ɗinkin Duniya. Sakatare Janar Antonio Guterres ya jagoranci jami'an Majalisar Ɗinkin Duniya wajen yin shiru na minti 1 a hedikwatar Majalisar Ɗinkin Duniya a lokacin da agogon ya kai ƙarfe 9:30 na safe a birnin New York. Tun da aka fara wannan rikici, sama da ma'aikatan Majalisar Ɗinkin Duniya da ke taimaka Falasɗina 100 ne suka rasa rayukansu, kamar yadda ya wallafa a shafin X, wanda a baya aka fi sani da Twitter, tare da hoton manyan jami'an Majalisar Ɗinkin Duniya da ke tsaye cikin shiru.
To masu sauraro, da takaitattun labaran muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan lokaci, da kuma da ƙarfe 4 agogon Najeriya, Nijar da Kamaru, ƙarfe 3 agogon Ghana, ku ji wasu abokan aikinmu da wani sabon shiri, ciki har da noma tushen arziki. Yanzu a madadin dukan waɗanda suka ba da gudunmawa ga nasarar wannan shirin, musamman Sarfilu Hashim Gumel da ya karanto labarai, Sai kuma Solomon Abu da ya daidaita mana sauti da ba da umarni, da ma injiniyan mu na yanzu Muhammad Hafiz Baballe ke sallama da ku daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.